Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da mika saƙon ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya rasu jiya a birnin London daidai lokacin da su al'ummar ƙasar ke alhinin rasuwarsa.
Rasuwa ne da aka yi wa al'ummar Najeriya baki ɗaya. Yana daga cikin shugabanni na duniya wanda aka jinjina masa tausayin talaka da tsayawa bisa gaskiya.
To yayin da ake sa ran isowar gawar marigayi Buhari zuwa Najeriya domin jana'iza, wasu na hannun daman sun shaidawa BBC yadda tsohon shugaban ƙasar ya tafi da rayuwarsa.
Yana tashi tun kanin sallah asubahi, ya yi abubuwan da zai yi ne dangane da bauta da ibada. Daga nan sai ya kewaye gidan shi, ga yadda gidan ya kwana. Mutum ne wanda yake sauraron rediyo, musamman BBC.
Muna tafa da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa za mu ji yadda sojojin ƙasar suka fatattaki 'yan bindigar da suka addaba al'umma tare da kashe wasu daga cikinsu. Shi kuwa shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai tura na'urorin tsaron sararin samaniya zuwa Ukraine mako 2 kacal bayan da Washington ta ce za ta dakatar da tura wa Kiev makamai. Muna tafa da duka waɗannan rahotannin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabila Muktar Uba. Ana ci gaba da aike saƙon ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda ya rasu jiya Lahadi a wani asibiti da ke birnin London yana da shekara 82. Ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta bayyana marigayi Buhari a matsayin dattijon ƙasa da ya yi fice. Shi ma tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya ce Buhari shugaba ne da baya son kai wajen gudanar da aikinsa, wanda ya himmatu wajen hidimtawa al'umma. Buhari ya fara mulki ne na wani ɗan lokaci a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soji a shekarun 1980. Ya kuma kafa tarihi a 2015 a matsayin ɗan takarar hamayya na farko da ya yi nasara kan shugaba mai ci, daga nan kuma ya sake samun damar yin zango na biyu a mulki. Wata kotu a Birtaniya ta yanke hukuncin cewa jaririyar da ake zargin safararta da aka yi safararta daga Najeriya a bara, a yanzu za a ci gaba da rikonta a Birtaniyar. Kotun ta yanke hukuncin cewa matar ta gaza baiwa alkali ta gamsar da shi cewa ita ta haifi jaririyar a Yunin bara bayan ta ziyarci Najeriya. Bincike da gwaje-gwajen da aka gudanar sun nuna cewa ba ta ɗauke da juna biyu kafin yin tafiyar. Kotu ta gano cewa hotunan da ta gabatar a matsayin shaidar haihuwar jaririyar na bogi ne. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka za ta aike wa Ukraine makaman Patriots da ke kakkaɓo makamai masu linzami makonni 2 bayan da Washington ta ce za ta dakatar da turawa ƙasar makamai. Shugaban Amurkar ya ce tura makamai masu linzamin ya zama wajibi domin kare Ukraine, yayin da ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin yana da daɗin baki amma daga bisani kuma yake kai hare-hare. Trump kenan yake cewa ban gama tantance adadin makaman ba, amma za su samu wasu saboda suna buƙatar kariya, kuma Tarayyar Turai ce za ta biya kuɗin makaman, Amurka ba za ta biya komai ba. Mr. Trump ya ce zai bi wato zai yi babbar sanarwa kan Rasha a yau Litinin. A makonnin baya-bayan nan Rasha ta zafafa hare-haren jirage marasa matuƙa da na makamai masu linzami kan biranen Ukraine, lamarin da ya illata farar hula masu yawan gaske. Labaran na zuwa ne daga nan BBC. Birtaniya ta ce shugaba Donald Trump ya amsa gayyatar da Sarki Charles ya yi masa a hukumance domin ya kai ziyara a karo na biyu zuwa Birtaniyar a watan Satumba. Za a karɓi bakuncin shugaba da mai ɗakinsa Melania Trump a Windsor, inda za su shafe dare biyu. A bisa al'ada ba a mika goron gayyata ga shugabannin ƙasashe da ke wa'adin mulkinsu na biyu don su kawo ziyara. Maimakon haka, an gayyace shi domin halartar taron liyafar cin abinci da sarkin. Marigayiya Sarauniya Elizabeth ce ta karɓi bakuncin shugaba Trump a ziyararsa ta farko zuwa Birtaniya a 2019 lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Rundunar sojin Isra'ila ta ɗora alhakin harin da aka kai Gaza wanda ya halaka Falasɗinawa 10, shida daga cikinsu ƙananan yara, kan abin da ta kira tangarɗar na'ura. Shaidu sun ce wani jirgi mara matuki ne ya faɗa kan taron jama'a a wani wurin rabar ruwa a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat.
A few days ago, children and women were killed in another attack.
A cewar wakilin BBC, a 'yan kwanakin da suka gabata an kashe yara ƙanana da mata a wani hari na daban da aka kai gaban wani asibiti shi ma a tsakiyar Gaza.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi nadamar yadda lamarin ya shafi farar hular da basu ji basu gani ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana fatan za a warware takaddamar da ke akwai game da tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a wannan makon. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To za mu soma ne da batun rasuwar marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yayin da ake dakon isowar gawarsa zuwa Najeriya domin yi masa sutura a mahaifarsa da ke Daura a jihar Katsina. Marigayi Buhari ya rasu ne yana da shekaru 82 a duniya bayan jinya a wani asibiti a birnin London. Tsohon shugaban ƙasar dai ya yi wa'adin mulki sau biyu a matsayin farar hula, bayan wanda ya yi a shekarar 1983 a matsayin shugaban ƙasa na mulkin soji. Editanmu Aliyu Abdullahi Tanko ya yi mana waiwaye kan rayuwarsa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ɓannar da aka yi ma Najeriya ta fi ƙarfin a ce za a bincike ta. In aka ce za a koma a bincike, to ba abin da za a aikata. Abin da muka ce za mu yi shine za mu ja layi.
Allah sarki, rai bakon duniya. Marigayi tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan lokacin da akwai sauran numfashi a duniya. Wannan tsakure ne na wata hirar da na yi da shi a shekara ta 2015 a Chatham House da ke tsakiyar birnin London. Amma dai rai ya yi halinsa saboda bayan jinyar da ya shafa watanni yana yi, Allah ya yi masa rasuwa a jiya Lahadi da misalin ƙarfe 4:30 na yamma a wani asibiti a birnin London. Marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya tashi maraya a gidan yawa, ya yi gwagwarmaya sosai a duniya, kuma Allah ya tarfa wa garinsa nono saboda ya mulki Najeriya a matsayin shugaban ƙasa na soja da kuma shugaban ƙasa na farar hula. A zamanin mulkinsa na soja an fi tunawa ne da shi da tsarinsa na babu sani ba sabo, wato na yaƙi da rashin ɗa'a, war against indiscipline a turance. Kuma a lokacin da ya hau mulki bayan sojoji sun kifar da gwamnatin marigayi Alhaji Shehu Shagari, Buhari ya bayyana dalilansu na kifar da gwamnatin farar hula a shekarar 1983.
We believe that the country is about to collapse.
Sai dai cikin ƙasa da shekara 2, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya hamɓarar da mulkin Buhari kuma ya garkame shi na tsawon shekaru a Benin na jihar Edo, kafin daga bisani ya shaƙi iskar 'yanci a shekarar 1988. Sai dai bayan komawar Najeriya bin tsarin mulkin demokradiyya a shekarar 1999, sai marigayi Muhammadu Buhari ya soma wata sabuwar gwagwarmaya ta siyasa, lamarin da ya sa farin jininsa ya karaɗa Najeriya, musamman a arewacin ƙasar.
Yau Najeriya ruko sai mai gaskiya, sannu Buhari, kai muke so Najeriya.
Waƙa irin wannan da ma waɗansu da dama sun karaɗa gidajen rediyo a arewacin Najeriya bayan da Buhari a shekara ta 2002 ya nuna aniyarsa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APP. Sai dai amma kash, ya gamu da cikas a zaɓuka uku da ya takara, wato a shekara ta 2003 da 2007 da kuma shekara ta 2011. Nasarar Buhari a fagen siyasa ta samu ne a shekara ta 2015, inda ya kafa tarihi na zama shugaba na farko da ya kayar da shugaba mai ci, wato Goodluck Ebele Jonathan, kuma ya sha rantsuwa a matsayin shugaban ƙasa na farar hula.
I,
Muhammadu Buhari,
Muhammadu Buhari,
do solemnly swear.
Do solemnly swear.
Jim kaɗan bayan shan rantsuwarsa, cikin marasa gaskiya ya ɗoruruwa bayan da ya wannan jawabin na tada ƙura.
I belong to everybody and I belong to nobody.
Marigayi Muhammadu Buhari ya sake lashe zaɓe ne a karo na biyu bayan da ya doke Atiku Abubakar a zaɓen 2019 kafin ya miƙa mulki ga shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023.
Kyawun zaton da ƙasa take mai, ya kyautata mana ɓangaren mai. Yau ga matatun mai muhimmai.
Kuma tun bayan saukarsa kan mulki a watan Mayun 2023, marigayi Muhammadu Buhari ya shafa lokaci mai tsawo a mahaifarsa Daura da ke jihar Katsina, kuma bai cika tsoma baki ba a harkokin siyasa. A farkon wannan shekarar ya bar Daura ya koma gidansa na Kaduna kafin jinya ta kai shi birnin London, kuma ya shafa 'yan watanni a London ɗin kafin rai halinsa.
An haifi Muhammadu Buhari ne a ranar 17 ga watan Disamba shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina, kuma shi ne ɗa na 23 a wajen mahaifinsa. Ya haifi 'ya'ya 10 da mata biyu, wato Safinatu Yusuf wacce suka rabu daga bisani da kuma Aisha Halilu wacce aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce kuma ke yi masa takaba. Sai mu ce Allah ya ji kansa da rahama.
To a gaida editanmu Aliyu Abdullahi Tanko, tuni muka wallafa labari mai taken manyan abubuwa takwas game da rayuwar marigayi Muhammadu Buhari a shafinmu na bbchausa.com, za ku iya zuwa ko karanta. To dangane da rasuwar ta shugaba Muhammadu Buhari, tuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da wasu tsaffin shugabannin ƙasa da ma masu faɗa a ji a ƙasar da kuma ƙungiyoyi suka fitar da sanarwar ta'aziyar su ga iyalan tsohon shugaban Najeriya. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
To bari mu fara da sanarwar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar, inda ya bayyana tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin ɗan kishin ƙasa, soja kuma dattijan ƙasa wanda ba za a taɓa manta da sadaukarwar da ya yi ba. Cikin wata sanarwar da ya fitar, Tinubu ya ce ya kaɗu sosai da jin labarin mutuwar. Yana mai cewa hidimar ƙasa da alfarma da sadaukarwar da kai ga haɗin kai da ci gaban ƙasa ne za a ci gaba da tunawa da tsohon shugaban da su. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ma ta fitar da sanarwa kan mutuwar tsohon shugaban na Najeriya, ita ta aiki da saƙon ta'aziyyar rasuwar Muhammadu Buhari ga iyalansa da gwamnatin Najeriya bayan mutuwar tsohon shugaban a ranar Lahadi. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar, shugaban ƙungiyar Mahmud Ali Yusuf ya ce za a dinga tunawa da shugaba Buhari a matsayin mutum mai ɗabi'u na gari kuma tsayayyen shugaba wanda ya hidimta wa Najeriya da alfahari. Ya ƙara da cewa tsawon lokacin mulkinsa ya kasance mai kishin haɗin kai da shugabanci na gari. Shi ma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen 2023 a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar, a shafinsa na X ya bayyana kaduwa bayan samun labarin rasuwar tsohon shugaban na Najeriya Muhammadu Buhari. Sannan ya bayyana shi a matsayin mutumin da ya ƙarar da rayuwarsa wajen nuna kishin ƙasa da haɗin kan ƙasar baki ɗaya. Ya ce Najeriya ta yi rashin dattijo wanda ya ɗauki ɗawainiyar shugabanci a lokutan fargaba da nasara, wanda kuma ba za a manta da sadaukarwarsa a tsawon lokaci ba. Ya kuma yi addu'ar Allah ya fi masa kurakuransa, sannan kuma ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalansa. Ita ma shugabar hukumar cinikayya ta duniya wato WTO Ngozi Okonjo-Iweala, cikin sakonta da ta wallafa a shafinta na X, ta bayyana rasuwar tsohon shugaban na Najeriya a matsayin abin kaduwa. Ta ce bata san jikin nasa ya yi tsanani ba domin bata jima da tura masa saƙon fatan samun lafiya ba ta samu labarin rasuwar tasa. Ta ce ta kaɗu sosai, daga nan ta yi wa iyalansa ta'aziyya kuma ta yaba da irin goyon baya da taimakon da ya bata a lokacin da yake mulki. Ta ce ba za ta taɓa mantawa da irin gudunmuwar da ya bata ba ta kai ga matsayin da take a yanzu. Shi ma shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio ya bayyana mutuwar Muhammadu Buhari a matsayin babban rashi. Daga nan ya mika saƙon ta'aziyya ga iyalan shugaban ƙasar da shugaba Tinubu da ma ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Ya kuma ce rasuwar shugaba Buhari babban rashi ne ba ga Najeriya ba amma ga Afirka baki ɗaya. Ana sa ɓangaren tsohon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka AfDB Akinwumi Adesina godewa irin yadda ya gudanar da jagoranci da kishin ƙasa da kuma sadaukarwar da ya yi wa Najeriya ya yi. Sannan kuma ya gode masa saboda irin ƙauna da goyon bayan da ya bashi. Daga ƙarshe ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga mai ɗakin shugaban ƙasar da 'ya'yansa da yanwa da abokan arziki da ma ɗaukacin al'ummar Najeriya baki ɗaya.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To jim kaɗan bayan rasuwar shugaba Buhari ne waɗansu makusantansa da kuma jami'an gwamnatin Najeriya suka je asibitin da ya rasu a London domin ganin irin yadda za su haɗa hannu wajen ɗauko gawarsa zuwa Najeriya. Daga ciki na farko-farko har da ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Tuggar, ga kuma abin da ya shaidawa abokin aiki Buhari Muhammad Fage.
Wannan rasuwa rasuwa ne da aka yi wa al'ummar Najeriya baki ɗaya, ko kuma ma in ce na Afirka ga baki ɗaya, domin shugaba Muhammadu Buhari shugaba ne na Afirka, yana ɗaya daga cikin shugabanni na duniya baki ɗaya wanda aka jinjina masa tausayin talaka da tsayawa bisa gaskiya da jajircewa akan ƙwato 'yancin talakawa da kuma kafa demokradiyya a ƙasar da ta fi yawan al'umma a Afirka baki ɗaya, wato Najeriya.
Ka je asibiti a nan London inda aka yi rasuwan nan, ya yanayin wajen?
Yanayi mutane kaman yadda dama yakan kasance idan aka yi rashi, ana cikin matuƙar wato takaicin wannan babban rashi, amma kuma tunda duka mutanen da suke wurin sun san cewa Allah shi ke ba da rai, shi kuma ke ɗaukewa daga wurin bawansa, sannan kuma Allah shi ne fa'alu liman yurid, mai yin yadda ya so. Saboda haka an yi imani da wannan, ana nan ana cikin addu'a a masallacin akai-akai, ana kuma karɓan ta'aziyya ga wanda suka samu ikon zuwa, ana shirye-shirye. Shi ma kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni kan shi ne ma ya buga min waya ya sanar da ni cewa shugaba Buhari ya rasu. Saboda haka ya riga ma samun labarin, ya bani umarni cewa in yi maza in garzaya asibiti, sannan kuma a fara shirye-shiryen yadda za a yi masa sutura.
To ya shirye-shiryen zai kasance?
Shirye-shirye, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya ba da umarnin cewa mataimakinsa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ya taho da jirgin sama. Wannan jirgin in Allah da shi ne zai ɗau gawan mamaci da za a koma da shi Najeriya domin a masa janaza.
Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar kenan. To a cikin shirinmu na hantsi za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan asalin garin Daura, mahaifar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, dangane da rasuwar tasa. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 14 a Abuja da ke Najeriya da mai a jamhuriyar Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin zamu sake kuma ga batun rasuwar marigayi shugaba Buhari, inda zamu ji ƙarin bayani kan yadda ya tafi da rayuwarsa a lokacin da yake raye. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa za ta aike wa Ukraine na'urar tsaron sararin samaniya makonni 2 kacal bayan da Washington ta ce za ta dakatar da baiwa Kiev wasu makamai. Rasha ta matsa wajen kai hare-haren makami mai linzami a biranen Ukraine a makonnin nan, lamarin da ya janyo asarar rayukan farar hula da dama. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Na'urar tsaron sararin samaniyar ta Amurkan dai ta kasance wadda ake wa kallon mafi inganci a duniya idan har ana batun samar da kariya ne daga harin jirgin sama maras matuƙi da kuma makami mai linzami. Sanarwar da Donald Trump ya yi cewa zai baiwa Ukraine wannan na'ura alama ce cewa ya kai makura da lallaba shugaba Putin na Rasha. Ya ce za mu ga abin da zai faru gobe, amma ko shakka babu ina matuƙar fushi da abin da shugaba Putin ke yi. Na ɗauka mutum ne mai faɗi da cikawa, sai ya yi daɗin baki da rana sannan ya bi dare yana ruwan bama-bamai a kan mutane. Ba mu san haka. Shugaban Amurkan ya ce na'urar za ta taimaka wa Ukraine wajen daƙile hare-haren Rasha. Mr. Trump ya kuma ce zai fitar da sanarwa mai mahimmanci a kan Rasha a yau Litinin, ranar da ake sa ran zai gana da sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To a jamhuriyar Nijar ma batun tsaro ne, inda sojoji suka ce sun yi nasarar rusa cibiyoyin 'yan bindiga da ke aiki a kudancin ƙasar. A wani samame ta sama da suka kai kan cibiyoyin, dakarun tsaro sun yi nasarar kashe 'yan bindiga 15 tare da tarwatsa wani katafaren wurin haɗa kayan aiki da ke gabashin ƙauyen Tullu a yankin Gwacemi na jihar Dosso. An ƙaddamar da wannan farmakin ne ƙarƙashin Operation Damisa da nufin kakkaɓe hanyoyin sadarwa na 'yan bindiga da suke amfani da su a wannan yanki mai iyaka da Najeriya. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cewar sanarwar da rundunar tsaron ƙasar ta bayar, harin na farko an ƙaddamar da shi ne cikin duhun dare kafin wayewar gari, lamarin da ya ba su damar hallaka mutane 10, kowannensu na ɗauke da makamai a wurin. Dakarun na Operation Damisa a ci gaba da wannan gagarumin farmaki, kamar yadda sanarwar sojojin ta ambato, an gudanar da kakkaɓa tare da share fagen da ke kewayen. Hakan kuma ya ba dakarun Nijar kin nasarar kama wasu 'yan bindigar guda biyar waɗanda suka hallaka a lokacin da suke yunkurin tserewa don tsallakawa zuwa wata ƙasa da ke maƙwabtaka da su. Ko baya ga kashe 'yan bindigar 15, sojojin na Operation Damisa sun kama kayan aiki masu ɗumbin yawa da suka haɗa da babura uku.
Jarkoki 33 masu cin lita 25 na man fetur, gwangwani 42 na man juye na babura, kayan abinci da kayan yaƙi irin na soja, katifa, wayoyin sadarwa tare da cajojinsu da kuma wasu sassa na inji da kayan aikin gyaran babura. Wannan cibiya bisa bayanan farko na aiki a matsayin wurin samar da kayayyaki da tsarawa da kuma ɓuya bayan ƙaddamar da har-haren. Ta hakan ne kuma cibiyar ke zama mai muhimmanci duba da inda take a kilomita kaɗan daga kan iyakar Najeriya ya sanya ta zama matattara da kuma mahaɗa musamman zuwa yankin Parc de W. In ji rahoton sojojin, rushewar wannan cibiya babban koma baya ne ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke ƙoƙarin kafa cibiyoyin sadarwa na dindindin a wannan yanki mai muhimmanci. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da sojoji ke ƙara matsin lamba a ɓangarori da dama. Ta hakan ne kuma can a yankin Tillabéri, dakarun sojojin ƙasar ta Nijar suka ce suna ci gaba da farautar hanyoyin tallafawa ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. A wani ɓangare na Operation Almahaou, jami'an tsaro suka kama mutane shida a kasuwar Abala ta hanyar bayanan sirri. Dakarun tsaro sun gudanar da wannan aiki ne a tsakiyar kasuwar da ake yawan amfani da ita a matsayin hanyar tuntuɓar juna da samar da kayan aiki ga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Ana zargin mutanen da aka kama da hannu cikin ayyukan taimaka ma ta'addanci ta hanyar samar masu da abinci da amfani da amalanke ko kura shanu, tattarawa da watsa bayanai kan motsin sojoji da kuma sayar da shanun sata a ƙauyen Tigezefan. A cewar majiyoyin tsaro, waɗannan mutane wani ɓangare ne na wani gungu na masu laifi wanda ke gudanar da ayyukan kasuwanci a ƙarƙashin tsarin kasuwanci na yau da kullum. Amma gaba ɗaya suna sadaukar da kai ga dabarun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da ke aiki a yankin kan iyaka.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka sake komawa ga batun rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, kamar kowane ɗan adam shi ma yana da tsarin yadda yake gudanar da rayuwarsa a kulli yaumin daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Duk wanda ya san Muhammadu Buhari daga shekaru da dama zuwa yanzu a siyasance da kuma mu'amalar rayuwa ya san shi da Alhaji Hadi Sirika, tsohon ministan sufurin jiragen saman ƙasar, wanda ke da alaƙa ta kud da kud da shi da kuma iyalinsa. Imam Sale ya zanta da shi don jin yadda marigayi Muhammadu Buhari yake gudanar da rayuwarsa ta kulli yaumin a lokacin da yake raye, ga kuma abin da ya shaida masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah jaddada rahama a kan shi, mutum ne mai ɗimbin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya aminta cewa rayuwar mutum da ta dabba ta aljanna sauran halittun Allah suna hannun wanda ya halicce su. Yana tausayi mara misaltuwa, yana mai son ai gaskiya, sannan yana son kyautatawa. Mutum ne kuma da ba shi wulaƙanta al'umma da dukkan abin halittun Allah, har da dabbobi wanda ke da su. Yana da dawaki, yana da ɗawisu, yana da dukkansu. Mutum ne wanda Allah ya ba shi haƙuri shi ma mara misaltuwa da kuma kula da dangi. Baya so Muhammadu Buhari ya ga an wulaƙanta wani abi musamman wanda yake da rai.
Kamar ya yake yin rayuwarsa ta yau da gobe a matsayinsa na ɗan adam in ya tashi da safe zuwa lokacin bacci?
Yana tashi tun kanin sallah asubahi, ya yi abubuwan da zai yi ne dangane da bauta da ibada, ya hita a yi sallah da shi, kuma ba shi komawa ya kwanta, zai zauna ya yi samu abin da ya samu na dangane da askaru da godiya zuwa ga Allah. Idan lokacin da 'ya'yan shi ne suke zuwa makaranta, to zai tabbatar da cewa sun tashi sun tafi makaranta kan lokaci. Daga nan sai ya kewaye gidan shi ya ga yadda gidan ya kwana. To kuma mutum ne wanda yake sauraron rediyo sosan gasken gaske, amma musamman BBC. Ba ni tsammanin akwai shirin da zai wuce shi. Zai kunna ya saurare ta baki ɗaya. A irin haka ne ma wata rana da asuba bayan an gama shirye-shirye da safe zance kenan, ya kirawo ni, ya kira sunan wani mutum ya ce me ya haɗa ka da wane a rediyo kake faɗi yana faɗi ba za ku fahimci juna ba. Shi yasa abun naku ya tsawo. Muka yi dariya, amma wannan kawai don ya nuna mun cewa ya ji shirin ne. To a lokacin ne zai koma in yana da abin yi sai ya bi abin da ya tsara na wanda zai yi a wannan ranar.
Kamar ya yake rayuwa da iyalinsa musamman matansa Da kuma 'ya'yansa haka rayuwa ta yau da gobe, ya yake mu'amalanta su in aka ce suna tare a gida?
Ita uwarmu Hajiya Safina, Allah mata rahama, ita ma ya yi mata lokacin da suke rayuwa. Ina ƙarami to ba ni iya magana, amma ga 'ya'ya wannan kullum yana rayuwa ce ta barkwanci tare da su, ta tausaya musu, ta wasa da dariya. In ka gansu sai ka tsammanin jikoki ne ba 'ya'ya ba, haka yake zanne tare da su. Kuma yana sha'awar a zauna a ci abinci tare, a yi raha, a samu lokaci. Daga cikin abubuwan da ya gaya mani shine lokacin yana shugaban ƙasa na soji, wata rana ya yi fushi da wasu mutane ke gaya musu cewa idan kuna tsammanin wannan aikin daɗin shi nake ji, to gashi nan. Ya ce iyali na ma ba na ganin su sai ranar Asabar za a kawo min su yaran in gan su zuwa Lahadi da daddare a maida su gehen da suke, ni kuma na ma Najeriya aiki.
Bayan ya kama mulki akwai gunaguni da wasu 'yan Najeriya suka yi ta yi kan yanayin da Najeriya ta tsinci kanta a wannan lokaci, tashin farashin kayan masarufi, wahalhalu na rayuwa da sauransu. Kamar in kun zauna da shugaba Muhammadu Buhari a bayan fage kuna tattaunawa, me yake ce muku akan yanayin da ƙasar take ciki?
Abin da ke yawan faɗin, mutane su riƙe amana. Mutane abin da aka ba su amana akan shi, ma'ana wato idan aiki aka ba ka riƙe amana. Domin ai president na ƙasa baki ɗaya ba shi ne kaɗai yake mulkin ƙasa ba. To irin wannan abin na daga cikin abubuwan da Muhammadu Buhari ke gaya mana, shugaban ƙasa Allah mai rahama, akan yadda tsarin mulki yake.
Bayan ya sauka daga mulki kuma sai aka ga cewa ya koma mahaifarsa wato Daura, ya bar Abuja, bai zauna a Kaduna ba inda nan ma ya yi rayuwarsa ta tsawon lokaci. Mutane da dama sun yi ta mamakin wannan matakin da ya ɗauka, har ya fito yake cewa shi ya ɗauki wannan matakin ne domin ya yi nesa da Abujan. Kamar me yasa marigayi shugaba Buhari ya ɗauki wannan mataki a wancan lokaci?
Da bakin shi ya faɗa mana cewa to ai in zanna Abuja gashi ga gwamnati kuma shi miƙa mulki ai kusan ta yi yawa, ba za su samu walwala ba kuma ba su ji daɗin yana kusa ɗin ba. Saboda sannan kuma dalili na biyu shine ƙaunar mahaifar shi Daura inda ya hito. Ya sha faɗa min cewa shi ba inda ya ce duk duniya in ba Makka da Madina ba inda ya wuce mashi Daura. Kuma duk mutane ko ma wani irin jinsi ne in ba mutane inda ya fito ba bai samu walwala sosai cikakkiya in ba tare da al'ummarsa ba. Tunda in ya je ɗin kullum yana ganin mutane ƙanana da manya, kullum yana gona. Har akwai lokacin ma da ya yi wani barkwanci da raha da yake mutane ba sa fahimtar maganganun shi. Yake cewa ni na ɗauka tsadan man nan ma zai rage mutane zuwa gona, amma gashi nan ta ake kullum. Saboda haka wannan kwaɗan zama tare da mutane ɗin da kuma ya ba su ya ban iska, ya ba su sarari su wala su masu mulki wanda suka san hannun shi, shine dalilin da ya sanya koma Daura ya zauna.
Wane abinci marigayi shugaba Muhammadu Buhari ya fi so?
To abincin da ya fi sha'awa tuwon alkama miyar kuka da kuma ganye, wato misali kamar salad kenan a turance. Mutum ne mai yawan shan shayi, yana sha'awar shi ƙwarai da gaske. Amma duk wani abin da yake da daɗin ci yana ci, amma ba mutum ba ne mai cin abinci da yawa. Yana saurin jin yunwa amma kuma abin da yake ci ɗan kaɗan yake ci kuma ya wadata. Ko mutum ne mai son motsa jiki, tunda har banancin banan nan yana zagaye gonar shi da ƙafa. Kuma dukkan mu yara ba mu iya kama shi ma idan ana gewaye gona irin wannan. Mutum ne mai kuzari sosai, mutum ne mai ƙwarin jiki, mutum ne cikakken mutum mai kyakkyawar siga, mutum ne wanda yana sha'awar nature wato
Wato tsirrai.
Yau tsirrai, yana cikin tsirrai kullum, yana gona, kullum yana tare da dabbobin shi, shanun shi da dawakin shi musamman da ɗawisu. Za ga duk inda ya zanna a gida za ga abin da zai fara yi shine ya shuka itatuwa, ya yi lambu, ya zanna tare da su.
Tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya Alhaji Hadi Sirika kenan, kuma na hannun daman tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari, a hirarsa da Imam Sale. To babban labarin a shafin intanet na cewa manyan abubuwa takwas game da rayuwar marigayi Muhammadu Buhari. Akwai kuma labarin Bashir Gurgu, tsohon mabaracin da ke koyar da matasa sana'a. Akwai labarin wasanni da kuma shugaban ƙasa da ya fi tsufa a duniya wanda zai nemi wa'adin mulki na takwas. Kuna iya zuwa kusan ko karanta domin kusan kowane ne. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya tsara shirin.
Sai kuma Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti na Bila Muktar Uba nake cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi.